Nake ce shigo da yake gaskiya ba daga gida nake ba, daga Zaria nake. Zariyan ma daga Huntuwa nake, na shigo Zaria na wuto saboda wannan zama mai albarka, wanda insha Allahu ina keɓance a Said Man Nafi'u da gaisuwa ta musamman da kuma ban haƙuri. Maulidinmu da aka gabatar, ko in ce maulidina ne ma na musamman, Allah bai kaddarta na samu halarta ba. Gaskiya ina nesa ƙwarai, na yanki hanzari tun wajen kwana 3. Maulan Mushehu Ɗairu Dallahu ta'ala anhu tura mu na maulidi tare da Dr. Bashir. Na yi ta ranar gaskiya da yake tun da aka fara maulidin na kalli maulidin live, musamman ɗaya daga cikin malaman da ya gabatar da majalisi wanda ya fito daga zawiyar Abul Fathi Yola, Imamu Aliyu, ya gabatar da abubuwa cikin karsashi ƙwarai. Sai dai na so a ce ina da yake ni ba Fulatani ne, na ga yadda ya ta taɓa ku, amma dai da ina gurin to amma dai na dai ƙyale. Amma alhamdulillah ni ma na mayar da martani a wani maulidi kuma ya gani a social media. Alhamdulillah, yanzu duniya ta riga ta dawo guri ɗaya, ba a yi wa harkar karatu hawan ƙawara. Duk karatuttukanmu yanzu mun riga ittifaƙan mun saka su bisa ga social media. Kana nan kana karatu, ƙasashe suna gani, ba ma Najeriya ba. Ba abu ne da za ka zo kai magana kawai ka faɗa abin da kake so ka tashi ba, dole ka kalli menene ake. Kuma maulidi, alhamdulillah, ɗazu mala ya yi bayane-bayane masu kyau, gaskiya ne. Duk abin da baka san shi ba, in ka zo ka tadda mutane suna yi, su za ka tambaya. Ba wai mutane sun yi karatu sun tashi, kai kuma ka koma ginin ka ka shiga ka yi taɓaɓatu ba, ko kuma kafin a yi ka yi taɓaɓatu. Ba mutan gari za ka yi wa ba. Waɗanda aka gayyato suka ce sun san menene maulidi, sai ka zo ka yi magana a gabansu. Wannan shine abin da ya kamata ga duk wanda yake ganin kamar irin wannan taro ba daidai ba ne. Amma alhamdulillah, wa sallaman tasalima, in ji mai littafi, ai duniya ma ta shaida cewa duka an sallama, an yarda cewa maulidi ibada ne. Ba mu ba ma, waɗanda suke ƙin maulidi yanzu sun sallama, sun kalli cewa maulidi ibada ne. To alhamdulillah, iyayenmu malamai da muka haɗu a wannan guri, muna godiya ga Allah. Ina yi wa shugaban sha'iranmu na wannan yanki fatan alkhairi. Ni ma na ce dar in dai akan Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan kalma kalma ce wacce take da ratsa jiki ƙwarai. Babu shakka wanda ya ƙi Annabi Muhammadu ya yi hasara, kuma duk wanda ya ƙi maulidi ya ƙi Annabi Muhammadu. So da haka alhamdulillah, yan uwa, kafin mu ci gaba ina fara addu'a. Insha Allah can ƙarshe za mu ƙara addu'a. Mun yi maulidin Talau da sauran gurare da na zauna sai in wai ga Malam Yakubu tare da mu, kuma wallahi yana tare da mu domin almar'u ma'aman ahabba. Dan da yana raye da yanzu yana nan gurin. To yanzu da baya nan din ma, idza ma tabnu adama in qada amruhu illa min salas. Dan adam in ya mutu duk ayyukansa an yanke su, amma abubuwa guda uku ba a yanke su: sadaqati jariya, ilmun yantafa'u bihi, waladin salihun yad'ula. Idan ka bar duniya waɗannan abubuwan za su zo maka. To waɗannan abubuwan suna da ƙarina da waɗansu abubuwa su ma guda uku. Wancan ukun suna da ƙarina da abubuwa guda uku. In kada amulu ila min sadaqatin jariya, ilmun yantafa'u bihi, waladin salihun yad'u bihi la. To sai kaga kuma Annabi Muhammad yana cewa addibu auladakum ala salasin misali. Kaga uku ga uku. Ku ɗora ‘ya'yanku akan abubuwa guda uku. Farkon abin da annabinmu Maulana Rasulullahi Ya ce mu ɗora ‘ya'yanmu su rayu akan wannan abun, shine hubbu nabiyyu, soyayyar manzon Allah. In ka samu soyayyar manzon Allah, ka samu komai. In ka rasa Annabi Muhammadu, ka rasa komai, babu abin da kake da shi. So da haka tunda muka samu manzon Allah, mun samu komai. Hubbu nabiyikum wa hubbu ahla baiti, da san ahlul baiti. Ahlul baiti ka safinatu Nuh, man ta'allaqa bihim salima wa naja. Ahlul baiti kaman komin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya tsira, wanda bai hau ba fa ya halaka. So da haka maulidi yanzu shine babban jirgin Annabi Nuhu, ko kuma ma shi kanshi jirgin Annabi Nuhu zai nade ya shige ciki. So da maulidi shi ya tattare dukkan abubuwa na alkhairai wanda manzon Allahu alaihi wasallama ya kawo mana wannan duniyar. Wanda ka gan shi a wajen maulidi ya tattare alheri, wanda ya kyari maulidi, ya guji maulidi, ya guje wa dukkan alheri. Wa qira'atul Qur'an, karatu alqur'ani shine zai zo maka a lissafi ta ƙarshe. Alhamdulillah, na yi shimfiɗa ne da waɗannan bayane-bayane don mu gane idan aka yi hasarar malami ba a mai da kamansa. Wallahi, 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 da yake da ni ban sani ba ko ya abun yake, wallahi, wallahi ba za mu iya mai da kaman Malam Yakubu. Amma da yake ni ne ba malami ne ni ba, amma dai malaman kila za su samo kaman shi. Ni dai har yanzu a wannan yankin na yi ta sa kunni na leƙa, ban ga alaman za mu mai da kaman Malam Yakubu ba. Mutum mai haƙuri, mutum mai juriya, mutum mai kau, mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi shi, inda harka ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullum yana tsaye a kai. Allah ya jaddada wa malam rahama. Insha Allah zuwa ƙarshe za mu ƙara ɗora addu'ar mu a gare shi da sauran mamatan mu gaba ɗaya. Mu kuma da muke raye, Allah ya ba mu husnul khatima. Yan uwa musulmi, alhamdulillah, wannan taro mai albarka, mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala farko da yayi mu ƴan adam. Godiyar da muke wa Allah da yayi mu ƴan adam. Da Allah bai ga dama yayi mu ƴan adam ba, to duk irin taɓewa da muke ciki da mun taɓe. To amma Allah sai yayi mu ƴan adam. Wala qad karramna bani Adam wa hamalna fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Wannan alhamdulillah. Don wallahi duk taron nan namu, banda Allah yana san mu ba, da bai ga daman yayi mu ƴan adam ba, da yanzu duk taron nan kwaɗi ne, daga kwaɗo sai kwaɗuwa. Kuma wa zai tambayi Allah? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ko duka Allah yayi mu karnuka, ko da Allah wanda ya ce kai, ko Allah yayi mu jakuna, to ko da Allah yayi ka bijimi ne, a ce an yi ka bijimin sa, ai ranar Lahadi za ka tsinci kanka ta wajen nan haka a turke, kaga ta ɓaci. Domin wani abun na tasowa za a ce a kai ka a sayar. Yadda bijimi yake bawan Allah, kai ma haka kake bawan Allah. Amma Allah sai ya kyautata mana ya yi mu ‘yan adam. Jama'a mu ce alhamdulillah. Da ya yi mu ‘yan adam sai bai bar mu haka ba. Ko da Allah ya yi ka ɗan adam, ko da Allah ya yi ki ‘yar adam, da Allah bai ga dama ba kuma sai ya yi ka ba musulmi ba. Ɗan adam ba musulmi ba, wallahi wulaƙantaccen ɗan adam. Da ya yi ka musulmin ma, Allah sai ya ƙara mana wata gyaɗar dogo, ya ƙara kyautata mana. Bai yi mu musulmin zamanin Annabi Adamu ko Nuhu ko Hudu ko Salihu ko Ibrahimu ko Musa ko ma wani annabi da ka zo a zamaninsa, da ka zama photocopy. Ko Annabi Ibrahim, ko da a lokacin Annabi Ibrahim aka yi ka, da baka zama original copy ba. Wala da photocopy kake. Domin an kawo ka a wani lokaci ne wanda za ka yi aiki a rubuta maka lada ɗaya. Kowa ya aiki ɗaya a zamanin Annabi Adamu, zamanin dukkan annabawa. Dubi Annabi Musa, babban annabi, wa kallama Allah Musa ta kallima. Amma a lokacinsa idan ka je kai ibada, abinda za a rubuta maka lada ɗaya. Ka kaddarta yanzu, kamar daga yanzu ka kama nafila, kai ta sallah, ki ta sallah har wayewan gari, lada ɗaya. In ka ɗau babban littafin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ko annabin da shi, Linjila ne, Attaura ne, Zabura ne, Suwi Ibrahim wa Musa, duka littattafan da za ka ɗauka tun daga bangon littafi har ƙarshe ka karanta, lada ɗaya. Saɓanin ummatu Muhammadu. Amma mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba a bar mu a ɗaya da ɗaya ba. Annabi Adamu ɗaya da ɗaya, Nuhu ɗaya da ɗaya, Hudu ɗaya da ɗaya, Salihu ɗaya da ɗaya, wancan ɗaya da ɗaya, ɗaya da ɗaya, ɗaya da ɗaya, ɗaya da ɗaya, duk annabawa. Kai malam, ka je ka tambayi samari a filin bal, ɗaya da ɗaya bala'i. A ce can gidan ɗaya nan, wa yake da kwanciyar hankali? Ko gidanku akwai Messi ko Ronaldo? Messi ne ko Mesa? Ko gidanku da ɗaya ciki, wallahi kuna cikin tashin hankali. Ɗaya da ɗaya babu ba lafiya. To duk sun bar duniya a ɗaya da ɗaya. Amma zuwan Annabi Muhammad, ba a ce ɗaya da biyu ko ɗaya da uku ko ɗaya da huɗu ko ɗaya da biyar ba. A'a, in kai ɗaya, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsala. In kai aiki guda ɗaya sai a baka lada 10. Kai ɗan uwa, sallar isha da muka gama a masallacin kunnan yanzu da ka fito sallah, ga wanda Allah ya rabotar da su suke yin sallar, ba wanda Allah ya tabar da su ya jefa su cikin bala'i ba. Domin duk mutumin da baya sallah, Allah ya jefa shi cikin bala'i. Za mu yi wannan magana an jima kaɗan. So da gasken al'amari, kun yi sallar isha da liman, wallahi za a ba wani lada 10. Wani ko ga kafaɗan ka gana shi, in aka baka lada 10, shi za a ba shi lada 70 ne. Wani za a ba shi lada 700. Kai za ku tare da wani, kai an baka lada 10, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsala, wannan akalla ne. Wallahi wani sai a ɗebo ladan a bashi ba a ƙirga ba. Inna ma yuwaffas sabiruna ajruhum bighairi hisab. Sai a kan fito ladan a bashi. Wannan ummatu Muhammadin kenan. Mu ne kawai al'ummar manzo Allah muke da wannan. Allah ɗan uwa, wannan alhairan da manzo Allah ya tattaro ya zo da shi, na kai aiki a nunka, ka haɗu da ɗan uwanka, wani barka da fitowa, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, ku sa hannu, kafin ku raba hannun sai a ce an gafarta muku. Ka ɗau Alƙur'ani ka karanta Fatiha daga farko, kafin ka kai Fatiha a yafe maka zunubanka. Da ka ɗau alif lamim, alif lamim, aƙallan abin da za a baka lada 30. Alif lada 10, lamim lada 10, mimum lada 10 aƙalla. Idan ka je kai alwala kana neman falala, ka ce alif lamim, wani sai a bashi lada 100, 300. Kowane harafi ana ba wani lada 100 100. So waɗannan abubuwan alhairai ne da manzon Allah ya zo mana da shi. Kai ƴan uwa, ko saboda wannan nunnun kalada da aka yi mana, ba za mu taru mu cewa Allah mun gode da ka ba mu wannan annabin ba? Ya zama mana dole mu gode. Ƴan uwa, ku tuna fa, kafin Annabi Muhammad ya zo, wallahi in aka haifi ƴaƴa yanzu, da kafin zuwan manzo Allah ne, duk matan nan da ƴaƴansu duk ila da yanzu an bubburne ku. Saboda kamata idan maza suka yi maulidi ko ku yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum aka haifa mishi ya mace, za ga ya tara fuska, wa iza bushira ahaduhum bil unsi zalla wajhahu muswaddan wa huwa kazib. Matarka ta haihu, sai tsaya ya ce me ta haifa? Ana ce ta haifi mace, zai ce to shi gaskiya ba daidai ba ne. Zai shiga gida ya same ta, wance mace kika haifa? Ye, to kashe, kar ki kara, kar ki fara ki kara. In ta kara za ta kin haifi wancan mace, kin ƙara samun ciki, kin ƙara haifa mun mace, to daga yau kashe ki, in kika ƙara mace to ga hanya nan. Tana ƙara haifan ƴa mace an kore ta kenan. Ƴa macen kuma da aka haifa da ta kai shekara 5, 6, mutum da kanshi zai je ɗauki madingiri da uwan da ƴan uwa a tona rami a binne ta da rai. Da rai ake binne ƴaƴa mata. Ana binne ƴaƴa mata da rai kafin zuwan Annabi Muhammad. Sai ga zuwan manzon Allah, sai ka ji Allah yana cewa izal ma'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. So da haka nan take Allah ya fara kashe ki, kar a taɓa mata, suna da daraja, suna da kima, suna da kaza, daraja, kima, a keɓance musu gurin zama, aka adana su. Babu addinin da Allah ya turo wanda ya ba mata ‘yanci, ya ba su kariya kamar addinin Musulunci, wallahi babu. So da haka ko dan wannan ai ma yi maulidi.
Yanzu dan Allah, idan baka yi murna da cewa an daina birne 'ya'ya mata ba, to da an birne uwarka fa? Ka ga da ta ɓaci, da yanzu baka nan. So da ka ashe wannan addinin wani addini ne wanda ya tattali abubuwa da yawa, wanda dole ne mu yi irin wannan tarurrukan mu go da irin wannan maulidi, ko da babu aya, ko da babu hadisin da ya ce a je a yi maulidi, ko da annabi bai taɓa ce a yi maulidi ba, ko da ba a taɓa gani ba, yau ne aka ce muka fara maulidi a nan Mariri a daidai wannan lokaci, a ce yau ne muka fara maulidi, ai za ka tambaye mu ne dalilin muke kuke taron nan, sai mu gaya maka dalilin mu. Muna taro ne mu gode wa Allah ya yi mana wata irin kyauta da bai taɓa yi wa kowa ba, shi yasa muka taru muna godewa. Dan uwa, ba yadda za a yi kace mana mun yi haram, babu. Domin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imar da yawa bayi, wannan wajibi ne. Haka na tattaro waɗannan misalai ne don in ɗora tunatarwa na akai cewa daliloli da abubuwan da suka sa a yi maulidi suna da yawa. Wajibi ashe mu ƙoƙari mu kalli cewa maulidi babban alhairi. Duba gagarumin taron da Asad Man Nafi ya haɗa, wanda malaman da suka zo wajen wannan taron yawansu ya kai yawa. Muna gode wa Allah ƙwarai da ya azurta mu da samarinmu masu albarka tsayayyu, malamai jajirtattu wanda suka kafa kansu a jikin wannan aikin. Ai yanzu in kana shiga social media, zagin maulidin ma ala kus. Idan ka zo ka zagi maulidi ba za a ƙyale ka ba. Muna da zaratan samari a social media wanda jira suke ka ce kule su ce ta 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 ta, ba za su taɓa saurara maka ba. Duk abin da ka zo da shi muna da irin shi. Idan kana gadaran ilimi ne ko menene, muna da shi. Muna da jajirtattu tsayayyu. Ka kalli irin yadda abubuwa suke tafiya a social media, za a ga wallahi Allah ya rufa mana asiri ƙwarai. Babu abin da muke wa Allah Tabaraka wa ta'ala sai godiya. Don haka yan uwa, wannan zama da muke na mauludi zama ne da yake da daliloli masu yawa. Na tabbata duk lokacin da aka yi maulidi za ku ji daliloli, hujjoji, abubuwa ingantattu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara mana, yake faɗan cewa lallai mu tsaya tsayin daka mu kalle su don mu gudanar da abubuwan da suke su ne tatattu gyararru a tsari na ibada. Ba ma kwan mu sai da zakara. Duk wanda ya gan shi a wajen maulidi ba zai zo maka wajen maulidi kawai zai kama shaci faɗi ba. Ba a shafi faɗi a halara ta Maulana Rasulullahi. Ba a faɗin abin da rai yake so. Dole ne ka tsaya ka kalli menene kake yi. Yanzu duniya ta canza. Duk abin da za ka faɗa, wani yana cewa wani gurin kana farawa zai ɗau wayarsa ya shiga Google ya duba ya ga to wai shin kam wannan abin da ake faɗa a ina yake, a ina aka samu. Babu abin da za a faɗi maka a wajen maulidi ya zama ba daidai ba ne. Muna bugun ƙirji da irin waɗannan abubuwan domin an riga an tace mu, an gyara mu. A ‘yan uwa, yanzu don Allah, ba ka haura wajen manyan ba, kar ka haura wajen manyan, ka duba ‘yan ƙananan mutane da suke tafiya a ɗarikar Tijjani, ƙananan kawai, ka kalle su ka ga irin tafiyarsu. Je ka nan Bauchi, kalli ambassador Sheikh Nasir Sheikh Abu Musa, dubi yadda suke tafi da abubuwa, dubi Sheikh Burhanuddin, dubi Sa'adul Fathi, wanda abubuwan da aka dasa mana a Bauchi, waɗannan samarin abin da suka yi ba su da sakamako sai aljanna. Ka shiga social media ka ga yadda abubuwa suke. Waɗannan a harkar ɗariƙa uwar kwai ne, ba komai ba ne. Ka haura ma sama da su, ko da za ka je wajen ashe Malam Ibrahim Matsin Sa'id, Chief Imam na Abuja, lokacin da ya zo sai suka gan shi ɗan lange-lange, gani suke kaman a jiki ne abin yake. A'a, ba a jiki ba ne. Almajiran Shehu Ibrahim, la ilaha illallah, Malamin Shehu Ibrahim, ai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi Shehu Ibrahim ya gama masa alheri. Wallahi mu gidanmu na ɗariƙa, duk wanda ya shigo ya ce zai wani abu, misluhu ulufin, muna da irin shi dubbai. Duk wata karama, duk wata mu'jiza, duk wani matsayi da zaka zo ka nuna da wata baiwa, wala muna da irin ka jingim. Imam Ibrahim Makri kalma ɗaya kan soko, in ya ga dama ya saki kalma guda ɗaya sai ya tafi ya ta harkarsa. Shi bai yi social media ba.
In ya saki kalma ɗaya sai ka ji kakakakaka kamar duniya za ta tashi. Kuma abin da ake faɗan wani abu ne wanda a ƙasa ma karatun yake, amma ba su iya ganewa ba su don ba karatu suka yi ba. Wallahi ƴan uwa, mu muke da Shehu Tijjani. In ana neman ɗan baiwa aka samu Shehu Tijjani, an gama. Duk wani ɗan da zaka zo ka faɗa daga bayan Shehu Tijjani, wallahi ya shinshini ƙila ɗan in ma ya isa ya sansana, ya samu albarka ne ta wannan gefe. Duniya ba ta ɗau mai ƙaramin shekaru da ya fara haddace Alƙur'ani ba tun daga zamanin manzon Allah har zuwa kan Shehu Tijjani kamar Shehu Tijjani. Akwai wanda shi shigowa na ya ban wata wasiƙa, kuma na san an yi fakon zan shigo ne, aka tare ni aka bani wasiƙa, na aje ta a ba damuwa, zan ba da amsanta da kyau, zan ma sa ta cikin majalisi. Kuma na ji daɗin wasiƙan, ta ƙunshi abubuwa guda biyu ne. Kafin in zo kanta, bari in ba da summary ɗinta, cewa shin ɗariƙa, ina ɗariƙa take, ina addinin musulunci, me ya haɗa ɗariƙa da addinin musulunci? Abin da ke rubuce a littafin ɗin wasiƙar kenan. Ɗaya. Na biyu ce, wai shin Shehu Ibrahim dama baya sallah ne, kuma har yakan sha giya? Ba duk wasiƙa ba ne ba zan iya faɗa ba, duk za mu ba da, zan ba da amsansu a cikin karatu kawai, dan ba zan ware wani lokaci na amsa fatawa ba, zan sa su cikin jerin karatu na, amma ban zo kansu ba tukuna. Sadaka Maulamu Shehu Tijjani shekarunsa bai kai 7 ba ya haddace Alƙur'ani. A duniyar ahlin sunna da ake ce ahlin sunna, ahlin sunna, a duniyar sunnar da ake kira, a gaya mana wani mutum mai ƙaramin da ya fara haddace Alƙur'ani a gidan kowaye. A fita daga gidanmu a samo mana wani a wani gidan, za a iya samo shi? Wallahi ba za ka samo shi ba. Bai kai shekara 7 ba. Ba abin da ya sa a gaban shi sai ibada. Abin mamaki, za ga mutum yana rubuta cewa wai ya aka yi Shehu Tijjani bai wani rubuta littattafai da yawa ba? Ai bai rubuta littattafai ba. Shehu Tijjani ya zo yana neman zuciya ne ta tsarki tukuna. In ta tsarkin sannan ya bar wanda zai rubuta littafi. Shi ya yi ƙoƙari ne wajen ya dasa mana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abin da ya dasa mana kenan, ya dasa mana salatin Annabi Muhammad, ya dasa mana istighfari. Ya dasa ko bai dasa ba? Duniya nake tambaya. Akwai abin da ya fi la ilaha illallah? Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di ne la ilaha illallah. A ibada, a ibada kaf, sallah, azumi, zakka, hajji da duk abin da ake ibada, Allah ya biya lada, akwai kamar salatin Annabi Muhammadu? Sallan ta kai salatin? Azumi ya kai salatin? Qur'ani ya kai Annabi Muhammadu? Hajji fa, wancan fa, ɗayan fa, ɗayan fa, ɗayan fa, ɗayan fa. Duk abin da za ka yi na ibada, akwai abin da ya kai salati wa Annabi Muhammadu? Idan babu salatu Annabi, na ibada? Musuluncin ma bai shigowa ya zauna maka sai ka yi salati. Shehu Tijjani ya dasa mana salati har ya zama jinin jikinmu. Don Allah ‘yan uwa, idan masifa ta dame mu, me muke riko? Ba addu'a ba? Addu'an duk da za ka yi, wata addu'a ne ta wuce istighfari? Mutane sun zo sun ce, ya Rasulullah, mun yi rashin ruwa, ya ce ku je ku yi istighfari. Wasu suka zo suka ce, ya Rasulullah, mu dai garin mu mata sun daina samun ciki balle su haihu, ya ce ku je ku yi istighfari. Wasu suka ce, ya Rasulullah, talauci ya dame mu, ya ce ku je ku yi istighfari. Duk ciwo wajen 100 aka gaya manzo Allah, duk ya ba da maganin istighfari. Shehu Tijjani ya ɗora ma kan istighfari. Me ya ɗariƙa? Istighfari, salatu Annabi, la ilaha illallah. Su ne abin da Shehu Tijjani ya ɗora. Shi ya ƙoƙari ya dasa wa duniya, kuma ina tabbatar muku wallahi babu wanda ya zo da wani abu wanda ya kama da wannan balle ya wuce shi. Shehu Tijjani, alhamdulillah, ya riƙe wannan abin ya ta ƙoƙari ya dasa wa mutane saboda tsananin ibada. Maulan mu Shehu Tijjani, hatta aure, mahaifiyarsa ta ta ƙoƙari cewa ya yi aure, ya ce shi to da ta matsa, ya ce to baba, wani irin aure zan yi? Ni ban san 'yan matan garin nan ba, ba ni da aboki, ba ni da wata kawa, Ban san ma yadda zan yi nemo aure ba, sai dai kai ki nemo mun. Ita ce ta je ta nemo matar, ta nuna masa ga matar, zo ganta ta yi ko ba ta yi ba, ya ce ta yi. Aka ɗaura auren Shehu Tijjani da iyalinsa. A lokacin da Shehu Tijjani jikinsa ya riga ya saba da ibada, alifan nuska wal ibadata wal haurata dublan wa haka za nujubahu. To da aka Shehu Tijjani ibadar kawai ya riƙe, yana ta ibadarsa. Aka ɗaura aure, kullum mata ta gyara gado, ta shirya gado, yamma na yi malamin ka sai nemi buzu ya duka sai asuba. Amarya ta gyara gado, malam ya gyara buzu sai asuba. In gari ya waye ya tashi da azumi. Kaga ai rigima ta faru. Ta je ta kai ƙara matar wajen mahaifiyarsa. To mahaifiyar ita ta zo ta samu buzun ta zauna. Yamma na yi sai ta zo kan buzun ta riƙe tasbi, ita ma ta zauna. In ya zo sai ta ce gado. Sai ta ga ya hau gado, amarya ta shigo, sannan ta rufe ɗakin ta fita. A haka ne da ƙyar da makyarkyata da ƙyar aka samu ‘ya'yaye guda biyu. ‘Ya'ya guda biyu Shehu Tijjani ya haifa, Muhammadu Kabir da Muhammadu Sagir. Su ne kawai ya haifa. Daga nan ya ce auren nan ba zai yiwu ba. Mata tana nufin shimfiɗa, Tijjani na nufin sallah. So da haka aure ba zai yiwu ba, dole ya rabu da auren ya tafi zuwa ga ibada. Ba abin da ke gaban Maulan Shehu Tijjani a wannan duniyar tun da ya kai lokacin balaga, tun ma kafin ya kai balaga, abin da ya sa a gaba ibada, har ya bar duniya ibada ya tsare. To an ce bai littafi ba ko? To sai ya turo maka Shehu Ibrahim sahibul waqti wal karamati. Littafi ɗaya da Shehu Ibrahim ya rubuta duk duniya, wallahi duk duniya har yanzu babu wanda ya rubuta kusa da abin da Maulana Shehu Ibrahim ya rubuta. In ka zo za ka yi maganar malamin mu Maulana Shehu Ibrahim. To da Allah, Malam Adamu, ta ina hakurin Shehu Ibrahim ne za a rubuta? In ka fara rubuta maganar hakurin Shehu Ibrahim da irin hakurin da yi, ka duba yadda ya zauna cikin Kaulaha, ƴan uwan shi da dangi suka sa shi a gaba. Baki in suka zo ga baki Shehu sai a ce baya nan, wani ma ya zo ya ce ya mutu. Kannin baban shi, yayyin baban shi, ƴan uwan shi aka sa shi a gaba da masifa, sai da aka kore shi daga cikin birnin Kaulaha ya koma wani guri can gonan mangwaro, can ya je ya zauna. Zaka ji na ce akar juni min bilad duna zambin hubbu daha fiji. Sun kore ni a garinmu ba dan na musu ba komai ba sai saboda tsananin son manzon Allah. Gurin da Shehu Ibrahim ya koma ya kafa bukansa yanzu shine Madinatu Kaula. Duk Afirka ba inda ba a yi juyin mulki ba sai Senegal. Su ne kawai suka fi zama lafiya. Menene darajar Maulana Shehu Ibrahim? To idan za ka rubuta hakurin Shehu Ibrahim, ban san girman littafin ba, ba za ka iya gamawa ba. To dawo, shin koko ilimin ne? In ka ce za ka rubuta ilimin Shehu Ibrahim, to ta ina za ka fara? Koko soyayyar shi da manzon Allah, wanda ba zai yiwu ma wani ya sa alƙalami ya ce ga irin soyayyar da Shehu Ibrahim yake wa Annabi Muhammadu ba, ƙarya ne. Wallahi ya wuce soyayyar da ta kai ta da ƴaƴan shi, zai iya ba da rayuwar shi, zai ba da komai nashi saboda Annabi Muhammadu. Baka wannan duk in ka zo ka kalli irin yadda Shehu Ibrahim yake da irin yadda rayuwarsa ta kasance, kai ka san mun mori malami, kai ka san mun mori uba wanda ba wanda ke da uba irin namu. Saboda ka tsaya tsaf ka kalli duk irin gidajen namu. To da Allah ka gangaro ka kalli almajiransa. Duk Afirka, duk garin da ka je a Afirka, manyan malaman, manyan malaman, ba manyan makwaɗaitan garin ba. Ba ɗazu malam ya faɗa. Wallahi malam, duk duniya yanzu ba wanda yake rayuwa ba a ƙarƙashin bidiya ba, ƙarya yake. Ƙarya yake. Ai ɗazu malam ya yi magana. Idan ka ce muna taron maulidi bid'a ne, to akar makala makarantar ka ta Mariri ba, wanda ka yi mata fom, wanda ka rubuta fom, ka tsara mata syllabus, wadda kake zuwa a ɗauki sunan ɗalibi, a gaya mar ga yadda zai biya da uniform, ga makarantar, ga uniform, ranar sauka, wane ya zo na ɗaya, ɗan wane ya zo na ɗaya, ‘yar wance ya zo na ɗaya, a yi taron saukan karatun Alkur'ani. Ka gaya mun makarantar da manzon Allah ya ba da takarda aka yi list ɗin 'ya'yan mutane. Ko akwai ta? Gaya mun in akwai ta. Kuma idan ka ce a taron maulidi bid'a ne, to shikenan mu je.
Gasan karatun Alƙur'anin da kake yi, wannan ma shi ma aje shi. Makarantar islamiyyar ka wanda kake zuwa ka gayyato a zo a yi saukan karatu na makarantar islamiyya, gaya mun gurin da Sayyidina Rasulullahi wata makaranta ko na allo ko na islamiyya akwai? Gaya mun inda shi ƴaƴan su wane ne a makarantar. So da ayyukan manzo Allah duka a rubuce suke, da ayyukansa da maganganunsa da duk abin da abubuwansa a rubuce suke. So da ka duk waɗannan abubuwan da je masallacin Makka bidi'a ake yi, masallacin Madina, masallacin da Annabi kenan, bidi'a ake yi, domin akwai tayil, akwai wuta, akwai sutuku, akwai shimfiɗu, an sa siminti, an gyara wannan. Babu gurin da aka ce ai wannan, duka bidiyoyi ne. So da wallahi yan uwa musulmi, rainin wayo ne wani mutum ya kalli wani ya ce wai dan bidi'a, ko ka kana rubuta wasiƙa wai ina ne ɗariƙa, ina ne musulunci. Bari in ɗan biyo ta kan wannan kafin in jira wani gurin. Ba ka zuwa ka ce mana wai ɗariƙa, misali ɗariƙa Shehu Tijjani, ko idan kai maganar ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani ka ce menene, ina take, ina musulunci? Gaskiya ne, lokacin da Annabi Muhammadu yake nan sallallahu ta'ala alaihi sallama, babu wani guri wanda aka rubuta ɗariƙan kaza, ɗariƙan kaza. Ba maganar ɗariƙan Tijjaniya ko ɗariƙan Ƙadiriya ko ɗariƙan Naqshbandiya ko sauran Halutiya da sauran ɗariƙoƙi. Gaskiya ne, ba wani wanda za a ce masa ɗan ɗariƙan Tijjaniya a zamanin Annabi Muhammad. To da Allah, wannan shi kake tambaya? To gaya mun kuma ina Buhari, ina Muslim, ina Bayhaqi, ina Turmuzi, ina Nisa'i, ina Abu Dauda, ina Maja, ina Salsala Kubra, ina Kalkala Kubra, ina Nahawu, ina Balaga, ina Tasarifi, ina Mantiki, ina Aruli, ina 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 duk abubuwa. Duk waɗannan ilmomin da ake magana, zamanin Annabi akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Bayhaqi da Turmuzi, duk waɗannan abubuwa akwai su. To saboda ba su yanzu sai su zama haramun? Dan ba su ba za su zama haramun ba. Amma ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi, lallai ne manzon Allah ya bar duniya ba a yi, domin ya ce zai saurara. Babu ɗariƙa zamanin manzon Allah ta ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya ko kace Shehu Tijjani ƙirƙira ko Usman ɗan Fodiyo da sauransu, ba su a gurin. To duk abubuwan ma da kake yi in babu, tunda in ka ce a saki ɗariƙa kar a yi, to shikenan sai ka zubar da su Buhari, Muslim, duk su ma ka zubar da su domin ba su. Amma za ka ce ai hadisan Annabi ne, ai ko da babu Buhari amma akwai hadisi. Eh, gaskiya ne. Ai ko da babu ɗariƙa amma akwai istighfari, akwai salati, akwai la ilaha illallah. Idan babu wancan sunan, ayyukan suna nan. Abinda ake buƙata yake tabbatar da abu ya zama addini, aqwalu Rasulullah, af'alu Rasulullah, sai taqrirat. Waɗannan abubuwan guda uku su ne ake nema addini ya tabbata. Da a nemi aqwalu Rasulullah, af'alu Rasulullah, taqrirat, ayyukan manzon Allah, wanda kila Alqur'ani ya zo ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Hadisan manzo Allah sun zo sun tabbatar da kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata an gani, ko an aikata a gaban shi yana gani. Waɗannan abubuwan duka akwai misalai masu yawa wanda suke tabbatar. Wannan shi ake cewa ibadat. Zancen manzo Allah ya tabbatar, Alqur'ani yayi magana, hadisi yayi magana, an aikata a gaban Annabi bai ce komai ba. Waɗannan abubuwan su ake magana su zama ibada. To don Allah, a cikin maganganun Alqur'ani babu istighfari? Fastaghfiru rabbakum summa tubu ilai. A cikin maganganun Alqur'ani babu salatin Annabi Muhammadu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, filin murabi. A cikin maganganun Alqur'ani da cikin maganganun manzon Allah babu la ilaha illallah, abin da biyu da min ba'di la ilaha illallah? To tunda akwai, kaga an samu a cikin abubuwan da muke nema aqwal, af'al, taqrirat. To bari mu taqrirat din na manan samman Annabi Muhammad. Zaka duba Muslim, Da sauran littattafan hadisi duka za ka samu manzo Allah ya fito ya zo masallaci ya tadda ana zikiri, an yi halka ana zikiri. Ya zo ya tadda an yi halka a masallaci ana zikiri. Da aka zo ya zo ya tadda, kabbara ya yi, ya ce me ya zaunar da ku? Suka ce jalasna na zakurullah wa nahmadahu ala ma aulana min al-islam. Mun zauna muna zikiri ne muna gode wa Allah bisa ya shirya da mu ga musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rantse dan Allah kuke yi. Suka rantse, ya ce ba na rantsar da ku dan tuhuma ba ne. Allah yana alfahari da ku, ya turo mala'iku wurin da kuke. Wannan magana ne wadda duniya ta sani bayyanan, malaman ilimi duka sun sani, ɗaliban ilimi sun san waɗannan maganganu. Saboda haka babu manzo Allah ya tadda ana zikiri a masallaci, bai ce ku tashi don me kuke yi ba. A ƙarke ma ya shiga ciki kai ƙarke da ƙaro, mutane uku ma sun zo sun tadda manzon Allah a masallaci ana zikiri. Ɗaya ya zauna, ɗaya ya koma gefe, ɗaya ya wuce. Da aka gama manzo Allah ya ce ala ukhbirukum bi salasatin nafr alladhina ja'u. Ya kamata in ba ku labarin mutum uku nan. Manzo Allah ya ba da labarin su, duka waɗannan abubuwan an san su. Da haramun ne da annabi ya yi magana ya ce a bari. Saboda haka a cikin ayyuka duk da ake yi a wazifa da ɗariƙa, babu wani aiki ƙwara ɗaya wanda muke yin shi a ɗariƙa wanda annabi bai yi magana ba, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi magana akai ba, babu. Saboda haka ina tabbatar maka ɗan uwa, ɗariƙa da musulunci abu ne wanda yake a haɗe, ba daban-daban suke kamar yadda kake ce ɗariƙa daban musulunci daban. In ka ɗauki ɗariƙa ka fitar, to za ka watsar da musuluncin. Duk musuluncin da babu ɗariƙa, wanda musuluncin akwai rauni ciki. Dole musuluncin da ke ɗariƙa shi shiga, domin kamar ka ce musuluncin da babu la ilaha illallah ne da sauran af'al wanda ake cikin ɗariƙa. Wannan shi ne abin da nake so a taƙaice in sanar da duniya cewa af'al, aqwal, taqrirat, wannan su ne abin da yake tabbace cikin wazifa da ɗariƙa a taƙaitaccen misali. Sai na biyu, wala mu Shehu Ibrahim. Duniyar musulunci har yanzu wata rana Maulan mu Shehu, yan wani Allah mu ilimi mu karatu. Wata rana Maulan mu Shehu Ibrahim ya tafi jami'ar Lazhar. Da ya je sun rubuta a littafin ɗinsu, in ka je za ka shiga ko kai malam waye, za a ce karanta allon nan, za a ce musulmuka alfu, muna da irin ka dubu, ko kai waye za ka shiga, muna da irin ka dubu. Wala mu Shehu Ibrahim da ya zai shiga sai ya ce a cire allon sannan ya shiga. Ba irin ka dubu, ya ce ko ɗaya ba. A jami'atul Lazhar bai shiga ba. Suka ce in fa aka cire za fa mu tambaye ka, ya ce duk abin da kuke so ku tambaye ni. Wala da aka cire ya shiga. Abu ɗaya zan faɗa cikin abubuwan wanda suka faru manya-manya a shigar da Shehu yayi. Ranar Juma'a ne Shehu na shiga, da aka shirya, sai da aka shirya gab za a hau mumbari, sai aka ce kai ne fa za ka yi mana sallan Juma'a. Ba a gaya mishi ba, balle ya shirya huɗu ba, balle ya shirya kaza, balle ya shirya kaza. So da ka da yawa za ka tadda malami a wurin maulidi, sai a zo mata tambayoyi, ana ganin wai an zo mar bai shirya ba. Mu a shirye muke, ba mu fito ba sai da muka shirya. Ba wani wanda zai zo yana karatun maulidi bai shirya ba. So da ka she bayan nan take hau mumbari, wallahi huɗu ban da Shehu ya duk duniya ba a yi kamar ta ba har yanzu. Ya hau mumbari ya huɗu ba, ya huɗu ba, sai da malamin da yake cin shi haziƙin malami ne ya koma bebe. Ya saki hudubobi nan take, babu wani rubutu ko wani abu. Ka san da cewa ake wai Shehu Ɗahiru radiyallahu ta'ala, Allah ya ƙara Shehu lafiya. Wasu suka ce in ya zo karatu a ɓaci carbin, kila karatun na carbin ne. Dan ya riƙe carbi ka ja aya, alaramma na jan aya yana gyara mishi. In ka ja ka kai, in ya ɗauko ayan sai ya kai sannan zai fassara. Ba a fara yin tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani ba sai ga Shehu Ɗahiru a Najeriya kaf, kai ta Afirka. Shehu Ɗahiru ne ya fara tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani. Shi ya fara. Jama'a mu ce alhamdulillah. Wa ke da kamar maulan mu Shehu Ɗahiru? Shehu Ɗahiru wa yake da irin shi? Lala ni ban ji ba. Tanan ko kuma hango kaman shi. Shehu Ɗahiru wa ke da irin shi?
Shekara 100, ‘ya'ya 80 da wani abu, jikoki wajen 300, tattaɓa kunni wajen 300. ‘Ya'yan kawai a barka ka haifi ‘ya'yan ba labari ya zo maka ba? Haihuwan kawai ƙaramin aiki ne, ba sai baiwa ba. Ɗa 40 ma ƙaramin labari ne. Kuma duk ‘ya'yan Shehu har yau ba wanda aka ce lalatacce ne. Duk mahaddata Alƙur'ani ne, mun gode wa Allah. Wannan a gidanmu ne. Wannan almajirin Shehu Ibrahim ne ba. Ba Shehu Ibrahim ɗin muke magana ba, almajirin Shehu Ibrahim. Je ka Kano, ka ga almajirin Shehu Ibrahim. Je ka Zaria, Maulana Shehu Ibrahim ya wuce a jirgin sama ya ce, "Halaktu fawqa Zaria, fa qultu wajadtuhum kabiruhum alimuhum Yahuza, qad faza man sar lahu tilmiza." Yace jirgi ya wuce da ni ta Zaria, da na leƙa sai na hango babban cikin garin jagora shine Malam Yahuza. Duk wanda ya zama almajirin Malam Yahuza ya rabauta. Muna da Afirka in ka je, za ka tadda duk irin almajiran Shehu Ibrahim, masu alfahari da Shehu Ibrahim, za ga su ne natsatsu, su ne masu ibada, ba su yin ibada don neman duniya, ba su yi wani tsari wajen su samu wani abu na duniya ba, ba kuma don ba sa son ta ba, kuma tana zuwa musu. Alhamdulillah, shukran la fakaran, kowanne za ga yi cikin haske da natija mai kyau. So da haka Shehu Ibrahim ya rubuta littattafai, ya karantar, ya koyar. Ina jira, ina magana da babban murya, a sani, a ƙara sani, duk maulidi muna faɗa. Duk wanda ka ga yana zikiri ko sha'iri ne shi, ina jan hankalin ku sha'irai shugaba, a yi karatu. Sha'irin bila ilmin ja'irin. Sha'iri ba ilimi ja'iri ne. Idan kana sha'iri ba tare da ilimi ba, to ƙarshe za ka je ka gaya wa annabi wata mummunar magana wanda za ku ɓata da Allah. Dole ne mutum ya zam ya san me yake yi. Maulana Shehu Ibrahim ya shahara da ibada ne. Ba wanda ya fi Shehu Ibrahim tsaye da sallah a lokacin da yake raye, ba kuma wanda ya fi shi ba. Mutum ne mai kula da sallah ƙwarai, mutum ne mai kula da azumi ƙwarai, mutum ne wanda ya je aikin haji ƙwarai, mutum ne mai kula da zumunci ƙwarai, mutum ne kuma malami na duniya gaba ɗaya. Duk wanda ba ya sallah ya sa hoton Shehu Ibrahim a kirjinsa, ya yi zikiri, yana zikiri amma ba ya sallah, to ba shi ba Shehu Ibrahim har abada. Don duk wanda ba ya sallah kafiri ne. Oh, ila na ji duk ku ne ko? To ban ji mene? Wanda duk ba ya sallah kafiri ne, ko ba ku yarda ba ne? Aqimu salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri sai barin sallah. Da ka bar sallah ka zama kafiri. Duk mutumin da yake zikiri ko sha'iri ko yana kowane irin ibada ne, ko kai tarbiyatul azkar, aka ce kai wusuli, wai kana da wani shehi wanda da ka je kai tarbiya, kai wusuli, sai ya ce an shafe maka sallah, shikenan ya shafe ka. Ba sallah ya shafe ba, ya mai da kai wawa. Wallahi duk wanda ya fice ya shafe maka sallah, kai ya shafe, mahaukaci ne kai. Ba in babu sallah ina kowa addinin musulunci? Ai babu sallah abu ya lalace. Idan aka ce mutum ba zai sallah ba, wallahi ya lalace. Don haka ina kira da babban murya, don Allah, mutanenmu 'yan ɗariƙa, musamman 'yan failar Shehu Ibrahim, abin da ake cewa faila, faila, kula da sallah, kula da azumi, kula da zakka, kula da hajji, kula da dukkan abin da ya kamata, tsare iyali da kula da iyali. Ba za ka zo ka ce kai ɗan faila ne amma ka ce komai halal ba ne. Komai halal, kai ma ka san ƙarya kake. Wallahi ko ina safa ka je ka saya ko kokonka da ƙosai, wani ya zo ya kama ci, ka ce kai ta mu ai komai halal ne, da mun gana ci ci zaɓe, za ka ce to dan ubanka ka je wajen wani, wannan ni nawa ne. Shi dan komai halal din zai bari ka je ka cinye mishi abincin gidansa, ko zai ɗura buhun masaransa kawai ya gama gyara, ko buhun waken suyarsa, komai halal ne ka zo ka saba, zai ƙyale ka? Ko kawai yana zaune, yana zaune yana ɗan duba, in za ka wuce zai ƙyale ka? A ai komai halal ne, da sai ka ƙyale. Duk mutumin da ya ce komai halal ne, ƙarya yake, kafiri.
Idan ka ce komai halal ne, babu Qur'ani kenan. Alqur'ani zai zama bai da amfani. Domin Alqur'ani annahyu wal amr ne. Haka wallahi muna kira musamman ga masamarinmu wanda suke yan faila na Maulan Shehu Ibrahim. To bibiyar Shehu Ibrahim shine kula da sallah. Bin Shehu Ibrahim shine kula da ibada. Bin Shehu Ibrahim shine kula da aure. Wanda kake ce komai halal ne, so kake kowace mata ta zama taka. Munafiki. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Muna faɗa da babban murya, duk malaman ɗariƙa ba don Allah Shehu Atiku a Kano ya yi irin wannan, Shehu Aliyu Harazimi ya yi irin wannan, Shehu Yahuza Zaria ya yi irin wannan, Shehu Abdulkadir ya yi irin wannan, Shehu Ɗahiru yana da wannan aƙidan? Wallahi duk wanda suke da wannan aƙidan ba ƴan ɗariƙa ba ne, munafukai ne. Duk wanda ga za a yi sallah a fito ya ce yana da wuri wuri da ya samu ko yana da wani abu wanda aka ɗora shi a kai ba sai ya yi sallah ba, ƙarya yake. Duk wanda ba zai sallah ba to shi ne shiga wutar jahannama. Wallahi sai dai in bai mutu ba. Sallah ba abun wasa ba. Kai ga wai cewa komai halal ne, har giya ake sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Yanzu dan Allah ba ma sha'awar Imam Mala Yaqub da ya bar garin nan? To yana wancan hanyar, to bai mutu bai wuce lafiya ba, ba mu yi sha'awar wucewar shi ba. Duk wanda yake kan wannan hanyar ba zai cika da imani ba. In dai zaka zauna da haƙiƙa babu shari'a, to abu ya lalace. Dole ka haɗa haƙiƙa da shari'a. Da haƙiƙa da shari'a su suke haɗuwa. Idan ka ce kai ɗan haƙiƙa ne ba ruwanka da shari'a, sai mu ce to Allah ya kai mu ranar Lahadi. Kasuwa ta haɗu, sai ka fito a haƙiƙaninka. Ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, waye ya fito kenan? Mahaukaci. In ka ce da za ka fito hakikan ka, to ka fito ranar Lahadi kasuwar Mariri. Ka zurgo a gari ka ce yau kai ɗan hakika ne, ka fito ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi. Sunan wani yaro wai Isiya Zagade. Kaga ai abu ya lalace. Saboda haka ba daidai ne ba ka ce ba za ka haɗa hakika da shari'a ba. Wallahi ba daidai ba ne. Wannan mummunan abu ne. Rayuwa ba za ta yi ba, dole sai ka haɗa shari'a da hakika. Wa mutum yana zaune kawai sai wani ya zo da takwabi ya sare shi, ya zo da takwabi ya sa ya killa kai shi. Wa ya kashe wannan mutumin? Kai dai ya ji ka dai ka ce shi. Ina ce mai takwabin ne ya kisa, ko ba mai takwabin ba ne? Ba Allah ba? Mai takwabin ne ya kashe ko Allah? Ha? Mai takwabin yana kisa ne? Ina ce Allah ne yake kisa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ne ya ga dama ya mutu, ajalin sai ne ya zo. In ajali bai zo ba, mutum zai mutu? Akwai wanda zai mutu ajalin shi bai zo ba? To ga wannan da ya sare kai shi, ai ajalin shi ne ya zo. Ko me kenan ya faru? Haƙiƙa ga wanda ya kisa. Amma idan yi sai mu kawo shari'a, mu ce annafsu bin nafsi wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal uzun bil uzun wal sunna bil sunni wa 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 haqqi. Dole sai mu ce kai ka kashe. Sai ce Allah ne bai ƙaru kwanan, sai ce da sai mu ce da baka zo ba da bai mutu ba. So da kai ma bari mu kashe ka. Idan aka ce za a yi haƙiƙa babu shari'a, to duniya za ta rikice. So da ka ku sani ɗariƙa addini ne wanda yake ingantacce na Maulana Rasulullahi. Ba mu wannan wazifan ba sai da manzon Allah ya yi iri shi. Ba mu zama mun da'ira mun yi halka ba sai da manzon Allah ya yi. Ka duba Imamul Buhari, ka duba Muslim, nan ma idan ka dubi su Riyalus Salihina, duk za ka tadda cewa annabi ya yi halka a masallacinsa, an yi zikiri. Kai idan ka duba Buhari akwai babu hilakun zikiri, musamman babun halkan zikiri. Abdullahi ɗan Abbas akan babu yake ce urifa in kira as-salatu fi masjid Rasulullah bi al zikiri. Ana gane cewa an gama sallah a masallacin manzo Allah da an ji zikiri ya barke, to an san an gama sallah. Alqur'ani ya ƙarfafa wanda ya ce fi buyutun azna an turfa'a wa yuzkar fiha ismuhu rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salah. Sadaka da abubuwan nan da muke yi, abubuwa ne da muke yin su bisa ga dalili.
Amma lallai ne duk mutumin da yake gefen ɗariƙa ya daina danganta wanda ba sa sallah da 'yan ɗariƙa. Ba 'yan ɗariƙa ba ne. Wasu mutane ne daban, 'yan tamori, wanda suka kafa ƙungiyarsu suna abubuwansu yadda suke so. Da haka wallahi 'yan uwa mu kiyaye ƙwarai, mu tsaya tsayin daka, mu ji tsoron Allah, mu abubuwa daidai da yadda rayuwar mu za ta iya ɗauka. Ko wa'azin nan ne 'yan uwa, a riƙa yin wa'azin yadda za a ɗauka. Wata mata ta je ta yi karatun islamiyyarta, kasan mata suna wa'azi gidajen biki ko? Sai ta zo ta riƙa lasfika, sai ta tasa mata a gaba tana ce to mata a riƙa barin maza suna raya sunnan Annabi Muhammad. Ta faɗi gaskiya ko bata faɗi ba? Sai ta wa'azi, sai ta wa'azi. Sai wata ta ce to kamar wani irin sunna? Ku riƙa barin mazajen ku suna ƙara aure. Yaya za ku sa maza a gaba ku hana su ƙara aure? Ta ta wa'azi. Sai wata ta zo ta ce kai malama Allah ya saka da alheri, wallahi ban san haka kike ba, da na san haka kike da ban ɓoye miki ba. Ta ce me kika ɓoye mun? Ta ce wallahi shekara 4 kenan ina auren mijinki, amma ina taɓa wurin karkici. Ta ce mijina ai malama da ta wuri sai malama ta zube ƙasa. Malama dai sai asibiti. Zuwa can malama ta farfaɗo, sai mai tambayar ta bita ta ce malama suna na malayi, ni wallahi ban ma taɓa ganin mijinki ba, in za ki wazi ki riƙa faɗa abin da za ki yi aikatawa, sai ni ban ma san mijinki ba wallahi. So idan za ka faɗa abu ka faɗa abin da tun da ake wa'azi don Allah ƴan uwa, tun da malaman ɗariƙa suke wa'azi a filin maulidi zuwa yau ba wani malami da ya zo ya riƙe lasfika ya ce da mun yi ɓarna amma yanzu mun ga gyara, akwai shi? Ma na fi ko ka taɓa jin shi? Wani malami na ɗariƙa ya ce ai da mun yi kuskure yanzu mun ga gyara. Amma a wancan gaban fa yanzu ma kwanan nan an ce mun gano carbi halal ne. Allah sarki, sai yau ka gano mun gane carbi halal ne, mun gano shan rubutu ma halal ne. A fili ɗaya daga cikinsu yake ce ai su sun san akwai laya ta halas, akwai laya ta haram, amma lokacin da suka zo da farko saboda ba za su tsaya tantancewa ba kawai aka ce duk haramun ne, amma yanzu bari mu ɗan gyaggyara addinin mu. Ko daɗin ma tun daɗin ma barnan suka dasa. Wala duk mutumin da ya zo ya gaya maka a nan garin Mariri cewa ɗariƙa haram ne, ka ce mishi to karanta mun me halas, barin ɗariƙa shine halas, eh to gaya mun abin da yadda kake ko sunan ahalin sunna, mutum ya ce mu ne ahalin sunna, a ina ya gani? A ina ya gani? Babu gurin da sabai suka ce mu ne ahalin sunna. Sai na Abubakar bai taba ce su ne ahalin sunna ba. Umar, Usman, Sayyidina Ali Haidara ba su taba ce su ne ahalin sunna ba. Ba inda suka taba wannan sunan, kawai wani ne ya ɗauko ya ɗora a inda ma bai dace ba. Ai in kana neman ahalin sunna shine wanda ya riƙe ayyukan manzon Allah. Annabi ya taɓa zagin mahaddacin Alkur'ani? Faɗa ma yake kara zage shi. Annabi ya bar istighfari, annabi ya bar salati. Allah ayyukan manzo Allah shine ayyukan da ake cikin ɗariƙa. Ashe in kana neman wanda za su ce su ahlus sunna ne, ɗan ɗariƙa su ne ahlus sunna. Mu ne, mu ne, mu ne, mu ne. Barakallahu fi zaki. So da ka ba wani kalma na ahlus sunna wanda yake rubuce, kawai wani irin tuta ne aka ɗaga na neman duniya da nema da yarda kawai da ci da addini. Bayan kana neman mutumin da yake maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin wanda bai san inda ya tunkara ba a lahira, wallahi mai zagin mahaddata alƙur'ani, mai zagin waliyan Allah, wanda ya raba masallaci, mutane na haɗe ya raba masallaci, ya haɗa rigima, ya haɗa gaba. Domin raba masallaci babban bala'i ne. Wannan shi ne aka fara sunantarwa a wannan Najeriya. Ɗazu malam ya faɗi ɗaya daga cikin abubuwa, ya ce mutumin da ya irin wannan, ai ire-iren su da yawa sun mutu. Yanzu dan Allah wanda ya ce bai neman gudunmawar manzo Allah, bai neman taimakon annabi, ya zauna lafiya? Amma ya nemi taimakon hijabi, ya nemi hijabin mata ya samu ya wulle, ya ga za a kama shi. Ai tun mutumin da ya ce ba ruwan shi da malaman sufaye, to ya shiga damuwa. Wallahi malaman sufaye su ne malaman da duniya take riƙe da su.
Wanda suka tabbatar da rayuwarsu a duniya. Wannan abubuwan da muke yi gaba ɗayan shi, hatta malamansu sun tabbatar da irin waɗannan abubuwan. Ibn Taymiyyah la'anatullahi alaihi, a ban ji ba, yan wuta ne. Akwai tsinanne irin wannan mutumin wanda ya ce iyayen Annabi yan wuta ne? Allah ya tsine mishi. Kuma din wanda bai ce amin ba a nan gurin, Allah ya tsine mishi. Okay, a kuna nan. Mutum ya ce ya Annabi dan wuta, akwai matsayaci irin wannan? Ko akwai kowane irin mahadisi ne aka zubar da shi. Saboda iyayen manzo Allah sun fi iyayen kowa, sun fi iyayen kowa. Mahaifiyar Annabi ta fi uwar kowa, mahaifin Annabi ya fi uban kowa a duniyar nan. Shehu Tijjani ya fi duk malamin malamai. Wani Shehu Ibrahim ya sha kan malamin kowa. Wala ka kawo naka malamin, mu zo da namu. Fatu bi kitabi kuma in kuntum min sadiqina. A zo a kasa a toto a ga wane ne malami. Allah yan uwa, mu gode wa Allah da ya yi mu akan wannan hanyar. Kar mu yadda mu saki abin da yake daidai mu kama fanko. Mu kama karatu, mu nemi ilimi. Dan ɗariƙa ba jahili ba ne. Me Shehu Tijjani ina ruwan da jahili? Shehu Ibrahim me zai da jahili? Jahilci ke sa duk irin waɗancan abubuwan. Idan ba baƙin jahilci ba, ya za a ce kana musulmi ba za ka yi sallah ba, kana musulmi ba za ka yi azumi ba, kana musulmi ka ce wai akwai wani wuridi da za ka yi? To idan akwai wuridi, shi wanda ya baka wuridin ya yake? Kuma abin da yake bani haushi da yawa, wanda ake ce musu shehunnai suna sane almajiran suna kan irin wannan gabar, sai su ƙyale su. Ba daidai ba ne ka gaya wa mutum gaskiya. In zai zauna tare da kai ya zauna, amma zai zauna da kai bai tafi. Me amfanin mutumin da yake ɗariƙa ba zai sallah ba? Ɗariƙa babu sallah, ai babu ɗariƙa. To da ka yan uwa musulmi, mu kiyaye ƙwarai, mu tsaya tsayin daka. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana addinin mu. To Allah, yan uwa, mu kula, mu riƙe auren rakin mu, mu tarbiyyar ƴaƴayen mu. Wannan rayuwar dole mu kula mu tarbiyyar ƴaƴa. Musibar da ya same mu, sakin ƴaƴaye. Mun yadda ai aure a haihu, ai aure a haihu, amma ba a kulawa da haƙoƙin auren. Mata, ku kula. Mace ta tabbatar da cewa ibadar da za ta yi Allah ya karɓa yana da alaƙa da aurenta. Kar ki yadda da abin da zai taɓa miki auren ki, taɓa auren nan, ki ci mutuncin mijinki, ba daidai ba ne. Wala duk matar da bata kula da kima da darajar mijinta ba, alherin duniya da lahira ta rabu da shi. Ko kuma mace kawai ta riƙa zaunar da 'ya'yanta, ai ubanka ya mun kaza, ai ubanka ya mun kaza, ai uban ki, ta cusa ma ɗanki kin mahaifin shi har ya girma mai ganin darajar baban. Kar ki damu, idan mijinki ya ƙi miki abubuwan da ya kamata, Allah zai saka miki. In kin yi hidima a gidan, kar ki gaya wa ɗanki. Dole ne ki kula yadda ya kamata. Maza kuma akwai abubuwa fa munana. Akwai mutum a Kano, babu daɗewa wannan abin ya faru. Wannan ba nasi ba ne, tarihi ne na rayuwa. Matar tana da ciki, sai ta ce, wani za ka fita ne? Ya ce, Allah, in za ka fita ina son zan je asibiti. In na je asibiti ina son in bi gidan wancan ƙawata ta haihu, ka taimake ni, in za ka fita da motar ka sai ka sauke na asibiti. Daga nan in na tashi daga asibiti sai in je gidan ƙawatawa. Sai ya ce mata shi gaskiya yana sauri, zai yi wasu abubuwa. Da ta yi wanka ya wanka, sai ya ɗauki 500 ya bata. Da shi ne za ta je asibiti, da shi ne za ta je gidan ƙawarta. Ta daure ba ta ce komai ba. Yana zuwa gefen hanya sai ya sauke ta, ya tafi nashi guri. Sai ta nemi NAPEP ta hau, ta je asibiti, ta gama karɓar magani, ta wuce gidan ƙawarta, gidan suna. Sai suka haɗu da ƙawaye: a wance kina nan, wancan na nan, a kai ba da lambar waya kina ta neman ki wance. A gashi kin yi aure har kina da ciki. Ta ce, wallahi ni na yi aure, ni ban yi ba tukuna. Kai wacce na ji daɗi, ai kin taimake ni a makaranta. Wallahi ina da wani mutum muna tare da shi, wallahi yana kula da ni sosai. Yau tun da na ganki, bari zan yi ƙoƙari in nuna miki ina da mai min hidima. Kawai sai ta ɗau waya ta buga, baby, in ka gama dai to Allah ina na a wuri kaza, ka zo ka ɗauke ni. Ya ce to.
Amma ina da wata ƙawana mun daɗe ba mu haɗu ba. Don Allah ka taimake ni ka sayo mun turaman zani kaza, ka sayo mun kaza, ka sayo mun kaza. Aka yi lissafin wurin 150,000. Ya ce ba wani damuwa. Da ya tashi zuwa sai da ya zo da kayan 200,000 da wani abu. Ya zo ya kawo wa ƙawar. Allah kiyaye. Ya kawo mata, ta ce to ga wanda nake gaya miki, wanda kullum in dai hidima ce dan 200,000 uku yanzu zai mu. Gashi nan ya zo, tana leƙa sai ta ga alamun ai wannan motar mijinta ne. Leƙa ta ce ita ce to amma dai kila motocin da yawa ga tintek ko wanke ba ai. Ta shiga gaba, ta buɗe mata, ta shiga baya. Shi bai waiga ma ya ga ko zuwa yi ba. Baby, ina kayan da ka sayo mun? Ai gashi. Ta ɗauki jaka ban ƙareriya ta bata. Ce to ai bata da kuɗin ɗinki. Aka ɗan jawo durowa aka ce ba kuɗi a motan, ga dai 50,000 nan bata. Ta bata. A sai ta ce mata, sai ta ce baka gaishe min da ƙawan nawa ba. Ye haka ya waiga sai gashe matan shi ne. Amma sai ya share, ita ma da ta ga mijinta ne sai ta share. Sai ta karɓi gaisuwar duka dai aka yi fuska. Ya kai ta gida, ya kai ta gidan shi, nan ne gidanki nan ne, ya sauke ta. In Allah ya da wata rana za mu zo, baby ka kaga gidan ko in na gani. Ya tashi dai ya je ya sauke ta, ta tafi, ta dawo. Da ya dawo gidan, ka san namiji da ƙoƙari ƙoƙari. Yanzu wallahi galibi waɗansu in suka yi aure bala'i ya faru. Kana da matarka ɗaya, kai adalci, biyu kai adalci, uku, huɗu kai adalci. Wani daga zaran ya yi amarya to tashi hankali ya faru. Za ga karkata hula, za ga kikkifi, rawan kai, wani irin abu ne, kayya kayya, bala'i da iri iri. So da haka da ya je ya dawo gidan sai ya kamar ba zai dawo gidan ba. Ko da dare ya yi, ya ne koyar ga kamar ta yi bacci sai ya shigo. Da ya shiga sai ya ɗan ɗauki kayayyaki sai ya gudu wani ɗaki. Sai ta ce mai sannu da zuwa. In sannu. Ka san wani ka shigo gida. Baban Jimmai sannu da zuwa. Bakinka da kurci ne a karama kallahu. Iyalinka sun dawo suna murnan ka shigo gida ana sannu kana Ka buɗe baki ka ce yau ya gidan ya yara. Wannan ba laifi ba ne. Saboda haka da ƙyar amsa. Haka dai suka zauna ya fara kalan faɗa. Ta ƙi yadda ta yi faɗa. Ya ƙi cin abincin gidan. Akwai abinci, ga ruwan wanka na kai maka, ba zan yi ba. To ta lallaɓa dai. An kai kwana 10 yana kalan rigima, ta ƙi rigima. Ta ƙi nuna mishi damuwa. Yana son ta nuna damuwa ya kore ta. Dama ƙila wancan tana son ta shigo. Duk yadda zai yi ai faɗa ya ƙi ta ƙi. Kai da abu yayi abu dai sai ya je ya ce ma abokan shi, kai ni fa gida na ba lafiya, kun ji kun ji kun ji. Ga abin da ya faru, suka tinka dariya. Cewa ne mun ga maka daina wannan abu, ya ce ai ni na kuma neme ta da faɗa ta ki faɗa. Yanzu dan Allah mu je a bata haƙuri. Dan Allah haƙuri da ta bai mata amfani ba. So da haka ki haƙuri. In ma kika samu canjin fuska ki haƙuri, komai zai wuce. Wani man sabara wa gafara fa inna zalika min azamin umur. Dan Allah mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu. Ƴaƴa suna da tsada a wannan zamanin. Yara a wannan zamanin sun shiga haɗari, shaye-shaye da abubuwa marasa kyau. Haɗarin ya kai haɗari. Wani ma yana da daman zai karatun boko ko na addinin, uban shi yana so amma ba zai yi ba. Ai ta wahala. Kuma duk wannan yana sanadin ne galibin mazajen sun bar ma ƴaƴaye matan ƴaƴaye. So da haka don Allah mu gyara, mu sa tarbiyya, musamman mu ahlul ɗariƙar Shehu Tijjani. Mai tarbiyyar ƴaƴayen mu, ku duba ƴaƴan Maulana Shehu bayan 75 mafiya yawan su duk mata ta Alƙur'ani. Duk malaman ɗariƙa za ka suna da ƴaƴa burcik, amma za ka tadda su cikin natsuwa. Don Allah mu sa ƴaƴanmu a turba na ƙwarai, mu riƙe wannan hanya na ɗariƙe maulidinmu. Maulidi wallahi ya wuce suna wajibi ne. Maulidi dole dole ne mu maulidi. Idan babu maulidi to kuma ina magana? Wani abu ne yanzu muke da shi na girmama manzon Allah? Wace makaranta muke da shi ta sira wanda za ta karantar da kai Maulana Rasulullahi? Sai maulidi. Maulidi ne malami zai zo a minti 30 ya zubar maka da karatun shekaru 30, wanda za ka je ka ta bahasi baka kai gurin ba. Ko a social media in ka samu malamin ɗariƙa ya fara sake maka bayane-bayanai, wala za ka ji ilimi ne tsaftatacce gyararre.
Wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani da hadisin Maulana Rasulullahi. Alhamdulillah, 'yan uwa, ba mu da kaman Annabi Muhammadu. Allah mun gode maka, ya ba mu babban kyauta, ya yi mu khairu ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mu kadai ne aka ce mana kuntum khairu ummatin. Da Allah samari, mu tsaya mu nemi ilimi, mu nemi ilimin addini, mu nemi ilimin boko, mu gane cewa shari'a ba wasa ce ba. Abubuwan da muke yi a halkar mu da komai namu da'ira ce mai kyau. Ko sallah za ka yi, ka yi sallah ba ta kasuwanci ba. Yanzu ko kiran asalatu da ake a tsakar dare, wa ya ga hadisi? Dan menene in asalatu da tsakar dare za a yi, me yasa zamanin Annabi ba a kira ta da tsakar dare ba? Me yasa ba a ce asalatu da tsakar dare zamanin Sayyidina Abubakar ba? Me yasa ba a ce asalatu da tsakar dare zamanin Sayyidina Umar ba? Ko zamanin Sayyidina Usman? Ko zamanin Aliyu Haidara? Allah ka bar mu da Fadimatu bintu Rasulillah. Yan uwa, muna son Fadima? Ban ji ba. Duk masoyin Fadima ya daga hannu don Muhammadu Rasulullahi. Kai, kai, a'a, kai, tun da Fadima ne. Allah kai mana shaida muna son Fadima. Annabi ya ce Fadimatu buɗi man ahabbaha ahabbani. Fadima tsokan jikina ne, wanda ya so ta ya so ni, wanda ya ki Fadima ya ki ni. Allah muna son Fadima, Allah muna son Fadima, Allah muna son Fadima, mu sauke hannu. Allah mun gode maka. Wata rana Annabi Muhammadu ya zo gidan na Fadima, yana shiga gidan sai ya ce Fadima lizuka, ina jin zazzaɓi. Sai ta ɗauko bargo ta bashi. Bari ka ji dakan ɗaka shiƙan ɗaka tankaɗan a ina ake yi. Muhammadu Rasulullah. Ina jin hankali yan uwa, mutum ya zo ya tasar baɗi, wai dan menene Sayyidina Ali bai zama halifan Annabi ba, Sayyidina Abubakar ya yi laifi, Umaru ya yi laifi, Usmanu ya yi laifi, ai Aliyu ne ya kamata ya zama halifan manzo Allah dan shine mijin Fadima. Wawan ina ne kai? Sakaran banza. Ana maganan halifanci na ibada ne. Da Annabi zai bar duniya, wane ne Annabi ya ce ya wanke shi? Sayyidina Ali. Wa aka ce ya zuba ruwa? Aqilu. Wa aka ce ta miƙo ruwan? Fadima. An ce Abubakar ya je wajen wankewa, ina waje, ba gurin shi ba ne, kowa da muhallin shi. Maza Allah ta shigo, Fadima ta bashi bargo ya je ya rufa. Yana rufa sai ga Hassan, Hassan dan Aliyu dan Fadima jikan manzon Allah, Imamu Hassan da ya shigo ya ce ya ummi inni ashimmu riha abi, ina jin ƙanshin baba. Wa ashara ila tilkal bur, sai ta ce gashi nan cikin bargon nan. Da ya je daga ya ce baba in shigo ne, ya ce shigo. Ya shiga cikin bargon, sai ga Imamu Husaini. Allah ya tsine mu wanda suka kashe Imamu Husaini. Allah muna baƙin ciki da mutuwar Imamu Husaini. Wanda suka kashe Imamu Husaini a Karbala, Allah ya tsine musu, Allah ya wulaƙanta su. Wanda bai baƙin ciki ba shi ma wulakantacce ne. Sayyidina Imamu Husaini ya shigo ya ce na ji ƙanshin ɗan uwana da baba. Sai ta ce ga su can. Sai ya je ɗaga bargo ya ce baba ya shigo, ya ce shigo. Sai shiga, sai ga Ummul Fadl matan manzon Allah. Ita ma da ta ji motsi ta ce ina su aika, sai ta leƙa ta ce ya Rasulullah shigo, ya ce a'a, koma waje ɗaya. Da Abubakar zai shigo cewa za a yi koma, da Umar zai zo za a ce kare shiga, da Usman zai zo za a ce kare shiga, da duk wanda zai zo za a ce kare shiga. Mutum nawa kenan a ƙarƙashin bargon nan? Mutum uku. Ga manzon Allah, ga Hassan, ga Husaini, sai ga Sayyidina Ali ya shigo. Yana shigowa sai ta nuna mishi, sai ya je ya daga ya ce a in shigo ne, sai manzon Allah ya ce shigo Aliyu. Mutum nawa kenan? Fadima ta ce kai, bargon nan fa ya riƙa, bari ni ma in je. Tana leƙa, ya suna ya shigo, ce ake muke jira, shigo. Sai Fadima ta shiga cikin bargon. Tana shiga, bargo ya kammala, mutum nawa ya ɗauka? Sai manzo Allah ya fito ya ce wallahi khairid dunya wa sharruha tahta hadha al-burd. Alkhairin duniya da sharrin duniya yana ƙarƙashin bargon nan. Man ahabbakum ahabbana, man abagarakum abagarana. Wanda ya so abin da ke ƙarƙashin bargon nan ya so ni, wanda ya ki abin da ke ƙarƙashin bargon nan ya ki. Yanzu wanda ya ce Sayyidina Ali munafiki ne, dan tsinanniyar, bai ki Annabi ba.
La'ananne a nan ƙasan fasifika aka yi kuɗi. Sadaka manzala ya ce alkhairin duniya da sharrin duniya na ƙarƙashin bargon nan. Wanda ya so ku ya san, wanda ya ƙi ku ya ƙi. Wannan bargon abin da ya ɗauka dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin gado. Ba wanda zai shiga cikin bargon nan sai shi. Kai jama'a, labarin bargon nan sai wata rana mun haɗu. Amma dai alkhairi na cikin wannan bargon. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara alkhairi. Mu kan alkhairin namu ne dan muna so. Maƙin Shehu Tijjani maƙin abin da ke ƙarƙashin bargon nan ne. Maƙin Shehu Ibrahim maƙin abin da ke ƙarƙashin bargon nan ne, dan wallahi billahi Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Ko ka so ko kar ka so, gara ma dai ka so zai fi maka. Domin abin nan haka yake. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan alhairin na duniya da lahira da ya tattare shi ne yanzu yake na so. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tankaɗe da rairaya duk bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Duk musibar da muke ciki ya fara faruwa ne daga lokacin da aka fara zagin sufaye. Gashi yanzu mun kai lokacin da muna nema mu rasa inda za mu. Wallahi ƴan uwa, mu kama istighfari da salati shine kawai ya rage mana. Wannan taron na maulidi shine kawai mu taru mu roƙo mu addu'a. Allah ya zaunar da Lere Local Government lafiya. Allah, wannan gari na Mariri, Allah ka ƙaro albarka cikinsa. Allah ka tsare sharri ga barin garin Mariri. Annabi Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata tun kafin tabbata ta tabbata, ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, ya samu tun kafin samuwa ta samu. Annabi yana nan tun babu sammai, babu ƙasai, ba gabar, ba yamma, ba kudu, ba arewa, babu ma ba ta. Maulana Rasulullahi. Ai Alqur'ani ya tabbatar mana. Alqur'ani ya yi maganar cewa kafin a samu komai annabi aka fara samu. Har yanzu suna da jayayya. Annabi wai, ai ka san shi mutumin da bai san wane ne manzo Allah ba, labarin da yake bayarwa dan Amina dan Abdullahi. Ai labarin annabi ya girma Amina, ya girma Abdullahi, ya wuce nan. Labari ne ake yi daga Allah babu kowa sewa, daga Allah sewa. A nan gurin daga Allah sewa. In ka ce la ilaha illallah sewa, a kawo wani mana. Sadaka duk wanda ma ka je ka ce annabi na wurin maulidi ya ce ka ji mahaukata, annabin da ya mutu mahaukaci, kai ne ka mutu ne, ka mutu ne. Shi za ba gane annabi na nan gurin ba. In ba gane ba, ce ya karanta maka tahiya, zai ce annabi baya nan. Attahiyatu, azzakiyatu, at-tayyibatu salawatu, assalamu alaihi. Da baya nan sai a ce assalamu alaihi, amma dole ka ce assalamu alaika domin annabi Muhammadu yana nan. In ji sha'irin mu ba ya ce yana gurin, yana gurin, yana gurin, yana gurin Maulana Rasulullahi Annabi Muhammadu. Alqur'ani ya gaya mana, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Da Allah na da ɗa da na san shi, domin ni ne farkon wanda na bauta wa Allah. Manzo Allah shi ne farkon wanda ya fara bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin wani ya ibada, annabi ya fara. Kuma tunda annabi ya ibada, akwai wanda ya kamar nashi? Akwai wanda zai yi? Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Manzo Allah ya kasance shekaru dubbai, sai da aka yi shekara 124,000 babu komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗibi haske ya ce zamo, ya zamo annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hasken ya zauna lokacin aka ɗibi hasken aka yi sammai, aka yi ƙasai, aka ɗibi hasken aka yi mala'iku, da wannan hasken aka yi aljanu, da wannan hasken aka yi har aka yi Annabi Adamu. Daga Annabi Adamu hasken ya ta tafiya har ya zo ga Abdullahi, daga Abdullahi ya zo ga Amina a watan Rajab, daga Rajab zuwa Rabiul Awwal, wata na tara, sai ga haihuwar manzon Allah ya zo. Amina tana zaune, ta ga gabar da yamma, kudu da arewa, ko ina ta leƙa tana gani. Sai ga wani mala'ika da wani kofi a hannunsa da wani ruwa mai albarka ana miƙa mata ta sha. Sai aka haifi annabi Muhammadu. Kowa ya miƙe tsaye da Muhammadu Rasulullah. Kowa ya miƙe tsaye, Muhammadu Rasulullah. Sai aka haifi manzon Allah. Alhamdulillah. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Sai aka haifi manzon Allah. Daga ranar da aka haifi manzon Allah, an ƙara wani haihuwan kamar shi? Wace mata ne ta haihuwan kamar shi? Wani ɗa ne ya zo duniya kamar manzon Allah? Garin da aka haifi manzon Allah, Har yau duk duniya akwai garin da ya kai darajar Makka? Akwai garin da ya kai cikakken lada kamar Madina? Da a garin Mariri aka yi wannan naƙudan aka haifa, billahi lazi la ilaha illa huwa, da Mariri ta fi Makka da Madina. Duk wani abu da muka samu, wala mun samu ne dalilin haihuwar da aka yi wa manzon Allah. Garin Makka ya fi kowane gari. Ba naka ne wannan? Ai naka ne. Ai ba su san sirrin ba ne shi rafahu. Saboda haka tun da aka haifi manzon Allah a Makka, sai Makka ta zama ummul qura wa man haulaha. Wallahi wannan garin na Makka, ba dan an haifi manzon Allah ba zai je gari? Garin da ko shuka ba yiwuwa. Amma da aka haifi Annabi Muhammad, kai musamman Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo mala'ika duniya, aka yanko wata ƙasa na Ɗa'ifa, aka kawo ta Makka, aka aje ta a Makka domin ta samu falala da daraja na samuwar manzon Allah. Wannan haihuwa, alhamdulillah, alhamdulillah, ba a samu lokaci ko wani dama da aka haihuwa irin wannan ba. Jama'a, muna da kamar Annabi Muhammad? Ba mu da kamar manzon Allah. Bari mu gaida manzon Allah. Yanzu ba mun miƙe ba, mun miƙe saboda waye? Dan wa kuka miƙe? Dan wa kuka miƙe? Akwai wanda za ku miƙe masa irin wannan miƙe? Wanda ya ƙi zuwa wajen maulidi, da zai je taro da gwamna ko taro da shugaban ƙaramar hukuma, yana shigowa zai miƙe. Idan aka zo tuna cikan shekarun Najeriya kaza, Najeriya ta cika shekara kaza, ba a miƙewa, ba a kaɗa begila, ba a ko ba a karanta, ko gemun kana can ƙasa ne matsiyaci, ko wannan kana duwawu ne ba ƙwarri ba, sai ka miƙe. Ba uban da ya ce a yi wando a ƙwarri ko a duwawu. Sai da ka dole za ka miƙe. To mu mun miƙe ne saboda girmama ne. To bari mu gaida Annabi Muhammad. Yadda Najeriya tana da take, Amerika na da take, Chad, kowane ƙasa tana da kalan takenta. To za mu kaɗa taken Muhammad Rasulullah. Kowa ya amsa. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Kowa ya riƙa ce sallallahu alaihi wa ala alika wa sallim. Maraba bika ya sayyidina Muhammadu.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alayka ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alayka ya Nabiyallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alayka ya Khiratallah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Assalamu alayka ya Najibullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
المدد المدد يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
لا إله إلا الله.
Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Ubangiji, ga mun miƙe a wannan fili, ba mu miƙe dan komai ba sai dan girmama wanda ka fi so, Annabi Muhammad. Ubangiji, ba mu shigo garin Mariri a daidai wannan lokaci dan kasuwanci ko na mamuna, mun shigo ne dan soyayyar mu da manzon Allah. Ubangiji, duk wanda suke gurin nan, Allah, muna da buƙatu daban-daban, mazan mu da mata, Allah ka biya buƙatun. Allah, duk wanda ke gurin nan, Allah kar ka bari ya tashi, Allah sai ka biya buƙatarsa. Allah, gurin nan muna tare da zunubai, Allah ka yafe mana. Allah, mu rauna nan bayi ne, Allah ka yafe mana. Allah, a wannan taro akwai masu larura, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah, a wannan taro akwai wanda ake bin su ba su suka, Allah ka ba su yadda za su yi su biya. Allah ka ba su yadda za su yi su biya. Allah, halin da muke ciki a wannan gari da wannan local government da ƙasar mun nan, Allah ka sassauta mana. Allah, muna cikin wani hali, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka zaunar da wannan yanki lafiya. Allah, muna tawassuli da wannan taro, Allah ka ƙaro albarka a garin Mariri. Allah ka ƙaro albarka a garin Mariri. Allah ka tsara garin Mariri daga dukkan abin ƙi. Allah, dukkan alheri ka shigo da shi wannan gari.
Allah, kasuwan da ake ci Lahadi a wannan gari, Allah ka ƙara inganta ta. Allah ka tsare ta. Duk wanda ya shigo da kayansa, Allah ya sa ya cire ya ci riba. Allah ya sayar masa ya ci riba. Duk wanda ya zo da niyyar ya zalunci wani, Allah ka canza ka bashi abin da zai yi. Allah ka tsare mana Mariri. Allah ka sa albarka a garin Mariri. Allah, wannan maulidi wanda suka shirya shi, Allah ya biya bukatunsu. Sai Malam Muhammad Sani, jagoran wannan zama, Allah ya kara masa albarka. Allah ya biya dukkan bukatunmu. Allah ya amsa mana. Albarka Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر
المستقيم على آله قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد رسول الله. To jama'a, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah tabaraka.